Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, na dai ƙara dawowa, wani abu ne ni yake bani mamaki. Sai ka ga namiji da mace za su yi aure, sai a yi biki kusan huɗu, biyar, kusan kwana 5 kullum sai an fita gurin biki, sai kuma a zo a ƙare a gidan haya. Don me yasa shi idan bai yi tunani ba, ke ba za ki yi tunani ba? Sai ki ce a'a, da wannan kuɗin da za a yi wannan harƙallar bikin, gara a sai min gida ko mai ɗaki biyu ne, ke ko mai ɗaki ɗaya ne. Gara a sai miki gida. Ni dai to me, inda a ce ni ce, zan ce gara ma kar a yi biki kwata-kwata. A ɗaura aure, a ɗan dafa shinkafa a gida, a yi wunin biki a gida. Shikenan ya isa.
Gaskiya Sulu, gaskiya Sulu ba ke da wallahi Sulu ba ke da ba ina.
A'a, Yakubu, albarka aure ake nema.
Amma ina.
Albarka ake nema.
Eh, ana son albarka, kin gane ko? Masu ƙarfi da yawa an kama fati fa miliyan 1 fa da 500,000 fa.
Shine abin da nake gaya maka.
An ba DJ 850,000, amma ko ana gidan haya 700,000 ko 800,000. Ƙarshe kuma a zo kuɗin ya ƙare, a zo a dawo cikin wahala, shine problem ɗin.
To ka gani me amfanin gidan haya? To ai shine me amfanin wannan gidan hayan? Ba shi da amfani.
Wallahi.
Gara a haƙura kar a yi bikin a kama.
Shi ake cewa guntun gatarinka.
Ya fi sari ka noƙe.
Yau wato kukan kurciya.
Ya fi sari ka noƙe. Gidan ko yaya yake ya fi gidan haya.
Gaskiya ne.
Saboda idan kun yi haƙuri da bikin, za ki haihu. In bid'ar kike so sai ku yi, amma kun zo kun tara jama'a, kun yi wannan, kun yi wannan.
An ƙara muku zagi kuma fa a gurin bikin za a ƙara muku zagi. In kuma kyau ne ko ka iya ganin mace ta taka kyau a gurin fatin ma ƙarewa, in dai kana ganin wai kai ka ɗauko mai kyau.
Ba shi da amfani. Ya zama dole ai, dama kana tunanin ka ɗauko mace mai kyau ne, a gurin bikin naka sai ka ga macen da ta fi taka kyau, sai dai kawai ka san ita amarya amarya ce.
Ta fita taka kyau. Ke ma kuma za ki ga wanda ya fi mijin naki kyau, ke ma kuma ga wanda ya fi mijin naki, shine ai daman tsarin abun.
Eh mana.
To a zauna dai.
To dan Allah dan Annabi, ni dai ina mai ba mu shawara gaba ɗaya. Idan har an tsinci kai a cikin wannan yanayin, dan Allah a yi haƙuri, kar a tsaya ana wahalar da kai akan wurin wannan bikin. Gara a haɗa kuɗin a je a sai gida ko mai ɗaki biyu ne, kai ko mai ɗaki ɗaya ne, gara a siya.
Gaskiya.
Sai kun fi mutunci, sai kun fi daraja, kai kanka hankalinka sai ya fi kwanciya, ita ma hankalinta sai ya fi kwanciya. Saboda shekara tana zuwa za ku fara tunanin kuɗin haya, to babu 700.
Gaskiya ne.
Babu 700, sai ka ji ana to ki tafi gida.
Ba katin ba kuɗin magani ko?
Eh, ki tafi gida in an samu kuɗi. To me amfanin irin wannan?
Gaskiya kam.
Gwara ku tattala komai a rayuwa. Allah ya ce tashi in taimake.